Ya Allah, ka san su, Allah ka haɗa su da bala'i. Duk wanda yake da hannu wajen hallaka al'ummanmu, Allah ka yi mai kisa irin na Adawa. Duk wanda yake da hannu wurin kashe al'ummanmu, Allah ya masa kisa irin na Samudawa. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ji daɗi ma abinda aka yi wa al'ummanmu, Allah ya wulaƙanta shi. Haka za mu riƙa yi, wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ka ji wata ƙarya da maganar banza, wai mutanen 'yan ta'adda ne. Bayan Allah kun sace kuɗinsu, sun haƙura sun ƙyale ku, suna cin 'yar kasuwa su ci abinci, kun zo kun kashe su, lahiran ma sun tafi, kuna bin su da ƙarya. Wani irin bala'i ne wannan? To sai kuma gashi wani ya zo, shi kuma an aiko shi, je ka zagi annabinsu saboda fada ya tashi. Kwarai kuwa, a wannan gaba ina so mu fahimci wani abu. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi manzon Allah, a babi na adalci, domin mu Allah ya umarce mu da yin me? Da yin adalci. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi annabinmu. Sannan wanda ya wannan zagin, to ba ya yi ba ne da yawun Kirista, ya yi ne da yawun kansa shi. Kuma daga cikin ahalul kitabin Kirista an samu waɗanda ke fitowa suna masa martani, suna nuna rashin kyautawarsa, kamar dai yadda Allah ya gaya mana cewa a cikin ahalul kitabi akwai waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma shi suke yin hukunci da shi. To waɗannan Kiristoci waɗanda ba su zagi annabinmu ba, ba su cutar da mu ba, ba su aibata mana addini ba ko littafinmu ba, ba mu da matsala da su, kuma muna zaune da su lafiya. Amma waɗanda suka goya masa baya, ko a cikin Kirista ko a cikin Musulmi, waɗannan su muke magana a kansu. Jama'a, mun gane? Da wannan za mu je misali na gaba. Ɗaya daga cikin malamai wanda lalura ta sa sai mun kira shi, abin da ya sa muke ce masa malam, ba za mu cire masa rigar da Allah ya sa masa ba, sai in shi ya cire wa kansa. Akwai ɗan uwa Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid, wasu na mai lakabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna. To ni na fi ganinsa a matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Wannan maganar, ban taɓa jin wanda ya yi rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin manzan Allah. Ban taɓa jin wanda ya yi magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nura Khalid. Cewa ya matuƙar Musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago Annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaren da aka kai hari Filato, duk kun sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure ce, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu Musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa haka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da annabi. Ina annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi annabin. Kuma wannan arnan da ya zagi annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin musulunci da zagin Alkur'ani. Don haka maganganun Malam Nura Khalid babu adalci ciki ko ɗaya. Hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsagwaron son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu, in dai kai adili ne ka san haka. To wannan magana ta shi ɗan uwa Malam Nura Khalid muna dai tir da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya. A wannan gaba nake so in taɓo 'yan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba haka ba?
An taɓa mutuncin Annabi Muhammad, ina kuke? Eh? Har yanzu ban ji wani katabus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu babu, shiru kake ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan Izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan Izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne, wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci, hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku? Ina lauyoyi na musulmi? Wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, Izala Kaduna, Izala Jos, Ɗariƙa Fitiyanu, Ƙadiriya, kowa ina kuke? A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzan Allah. Haka ya kamata. To amma ina? Shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki, mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, a nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasanmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ƙayar baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalan nan jama'a ba wasa ba ce. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo Annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace bata taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne, mabiya manzan Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya sa mu da muke kaso 80 a Najeriya, a zo a ƙirga, a yi kirge ka gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa. Amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu, kuma maganar ta tafi haka nan, wannan lamari ya bani mamaki wallahi, ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi, mun faɗi abin da yake addini, sai wasu masu babbaƙun kaya su ce wai malami ya zo, suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in ya zo. Ga mai laifi ƙarara, har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi. Ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi, bare mu sa ran za a hukunta shi, babu. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka muna fata za a ɗauki mataki, ko muna fata za a kiyaye, za a yi abin da ya dace. Mun tsaya gaba ta 9, mun fara karatu lokaci ya riske mu. Wa mimma ya tarabba bihi imanu, yana daga cikin abin da yake Imani yake ƙaruwa a cikin zuciyar bawa, al-musharakatu fi da'awati ila dinin Rahman, mutum ya shiga a yi da'awa da shi. E, baya kaɗan na koma abinda a education kuke ce ma previous lesson. E, ba kuke faɗa ba wanda ya karanta education. Yawa, ƙa'ida ce idan za ka yi karatu yau sai ka taɓo abin da aka yi baya don ɗan ƙara ƙwaƙwalwa ta ɗan sai a ɗora. E, to da yake mu 'yan education ɗin ne, a yi haƙuri. Don haka wa mimma ya tarabba bihi imanu, yana daga cikin abin da imani ke haɓaka a cikin zukata, al-musharakatu fi da'wati ila dinir Rahman, mutum ya ba da tasa gudunmuwa a yi kira zuwa ga addinin Allah. Ka ba da iliminka a wurin da'awa, ka ba da duk wani abin da ka mallaka, dukiyarka, iliminka, lokacinka da duk abin da Allah ya baka. Wa kad samma Allahu azza wa jalla wahayahu ruhan wa sammahu nuran. A cikin Alqur'ani Allah ya kira wahayinsa a matsayin ruhi, Allah ya kira wannan wahayi nasa a matsayin haske. Allah ya kira wahayi Alƙur'ani kenan cewa wahayi haske ne. Allah ya kira shi haka nan. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina, haka nan muka yi maka wahayi na ruhi daga wurinmu. Me ake nufi da ruhi a nan? Ai wahayin min amrina, wahayi daga cikin al'amarinmu na wannan littafi da muka baka ya kai Annabi Muhammad. Sai Allah ta'ala ya ce ma kunta tadari mal kitabu, kafin mu baka wannan wahayi kai ma baka san menene littafi ba. E, in ba Qur'ani ya faɗi wannan ba, to sai a wayi gari wa'yancan suna mana inkari. Kaga Allah ne ya ce ma kunta, kuma da annabi ake, ma kunta tadari mal kitabu, kafin zuwan wahayi baka san menene littafi ba, baka san menene Alqur'ani ba, baka sani ba. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan littafi ya zama haske na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa da shi waɗanda muka so cikin bayinmu. Ba kowa ne zai shirya da Alƙur'ani ba, kuma ko da cikin musulmin ne. Muna ganewa? Ko da cikin musulmi ba kowa ba ne Alƙur'ani zai zama masa shirya, ba kowa ba ne. E, ma kunta tadari mal kitabu, baka san menene littafi ba, walal imanu, baka san menene imani ba. Sai Allah ce walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi a matsayin haske na hadibihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa a cikin bayinmu wanda muka so mu shiryar da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai ɗin nan kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa yake wannan aikin? Shine Annabi Muhammad. Wace irin shiryawa? Domin shirya ta kasu gida biyu, akwai hidayatul tawfiq, akwai kuma hidayatul bayan. Hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, shine a samu wani malami ko wani mai karantarwa ya yi ma bayani ka gane ka gamsu. Ana ganewa? Shi ake kira hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, a yi ma bayani ka gane. Akwai kuma hidayatul tawfiq, akwai shiryawa ta gamdakatar, Allah ya datar da kai ka amsa ka yadda ka karɓa, kamar yadda ya faru da Abu Talib. Kaga Abu Talib, annabi ya masa bayani kuma ya gane, amma Allah bai bashi hidayatu tawfiqi ba. Ana ganewa? Don haka ma yawa annabi wani waƙe a ciki yake cewa walaqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Tun dama sani na da kai, kai mai gaskiya ne kuma kai amintacce ne. Ya yabi manzan Allah, ya gaya wa manzan Allah matsayinsa, amma kuma bai faɗi wannan kalmar da annabi yake so ya faɗa ba. Don haka ya koma ga Allah matsayin wanda ba musulmi ba, saboda Allah bai datar da shi ba. Domin Allah ta'ala yana cewa innaka la tahdi man ahbabta, lallai baka shiryar da wanda ka so ya kai Annabi Muhammad, Walakin Allah ya hadi man yasha. Allah shi yake shiryar da wanda ya so ya shirye da shi. Wace irin shiryarwa? Hidayatu tawfiqi wal qabul. Allah ya shiryar da mutum ya karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan ka kalli wannan aya, ana gaya wa annabi lokacin kafin a aiko shi, ma kunta tadari mal kitabu. Ana ganewa? Baka san littafi ba, baka san menene imani ba. Eh, Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alaika azima. Falalar Allah gare ka, ya kai annabi Muhammad, tana da girma. Kuma muna gane wannan? Don haka nan wani zaka ga ana ta kira zuwa ga sunna shekaru, amma har yau bai gane ba, yana faɗa da abin. Wasu kuma Allah ya taimake su, lokaci ɗaya sun fahimci sunna. Wani ya zo garin nan ba ahalus sunna ba ne shi, amma yanzu ahalus sunna ne, da shi muke harkoki na addini. Allah ya datar da shi, ya fahimci me? Ya fahimci sunna. Idan ka je ƙauyuka, za ka ga wasu mutane Allah ya datar da su, sun fahimci sunnar Manzon Allah. Idan kana tafiya, abin da zai baka mamaki, ko nan hanya Abuja, sai ka ga ƙauyukan da ke kan hanya, mace da hijabi da niƙabi. An gane ai? Hatta cikin ahalus sunna an yi lokacin da mutane ke faɗa da mu akan niƙabi. Ni dai na san lokacin da unguwar da nake, a iya sani na, matata kaɗai ke sa niƙabi, kuma in ta sa niƙabin abin kallo ne, abin tsokana. Kuma abin da zai baka mamaki, daga gidan ɗariƙa na ɗauko ta. Ana ganewa? Yawwa. Kuma Allah ya taimake ni, dan taimakon Allah ne, ba rigima ba, haka nan ta karɓa abin nan ta ci gaba da yi. To yau an wayi gari ƴar ƙaramar yarinya ma da niƙabi, ƴar ƙaramar yarinya za a ganta da me? Da niƙabi. Idan yanzu ka tafi ƙauyukan Kano, sai ka je ka ga ahalus sunna sun yi ƙarfi, mata da niƙabi. Ka je ƙauyukan jihar Kaduna, ka je ƙauyuka na sauran jihohin arewa, ƙauye ne amma mata da hijabi da niƙabi. Kai, yau an wayi gari matsi ya kai matsi, matan 'yan ɗariƙa sun koma sa hijabi. Ko ba haka ba? Yau da gyale suke sawa, su ma sun sani, kawai sai dai rinto. Amma gaskiya ahalus sunna su suka kawo sanya hijabi. Wannan dai ɗinkakken hijabi haka, to zuwan Izala ne ya zo aka fara sa shi. Duk wanda yake da shekaru ƙasar nan ya san haka, sai dai idan rinto zai yi. Shi ko ɗan rinto rana ma yana iya cewa bata fito ba. A to ba rinto ba ne, ko ba haka ba? Ɗan rinto da yayi wannan ba ruwanka. To kaji abubuwan dai na gaskiya suna nan suna bayyana kuma suna yin ƙarfi, kuma Allah yana shiryar da wanda ya so a hankali, al'umma tana ganewa. Shi yasa ake so a da'awa ku samar da ilimi na da'awa, ku samu fiqihud da'awa. Ana gane wannan? Ya za a yi ku kira mutane zuwa ga addini? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'azu dan Jabal Yaman, sai ya ce abin da za ka kira su a kai na farko, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Idan sun karɓa, sun yadda suna yi, ka ba su labari Allah ya farlanta musu sallah biyar fil yawmi wal laila, a cikin dare da yini. Sallar dare ita ce wadda ake yi da magariba da isha'i. Sallar yini daga asuba abin da ya sako ƙasa. Ka ba su labarin sallah biyar. In sun karɓa, ka ba su labarin zakka, za a karɓa daga mawadatansu a raba wa talakawansu, ba nan za a ɗauko a kawo lalle lalle ba. An gane wannan? Kaga yanzu an bi da'awa marhala marhala. Inda daga zuwa aka ce da ka je ka ce su kawo kuɗi, yaya? To sai aka bi mataki mataki. Kenan da'awa tana da matakai da ake bi mata domin ganin al'umma sun gane. A wata ayar Allah ta'ala ya ce, awa man kana mayitan, shin wanda yake matacce, kafiri kenan, fa ahayainahu, sai muka rayar da shi, muka bashi musulunci, Waja'alna lahu nuran yamshi bihi, muka sanya masa haske wanda yake yawo da wannan hasken finnasi, cikin mutane. Ana ganewa? Wannan musuluncin in Allah ya baka shi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Eh, akwai wanda Allah bai bashi musulunci ba. Idan ka ga wani yana wahala, sai ka ce alhamdulillah. Na san kuna gani a midiya, wani ya kwanta saniya tana taka shi. Eh, ko yawwa, shugaban ƙasan Indiya na yanzu idan ya ga ana yanka saniya kuka yake, wai ana yanka Allah. Ka ga mutum kamar mai hankali. Eh, kowa bai yadda a yanka shi ba sai Allah. Kaga babu hankali ciki. To amma Allah ne bai shiryar da shi ba. Kuma tun da ake ba a taɓa yin mutum maƙiyin musulunci kamar sa ba. Idan Allah ya tashi ba mutum shiriya zai ba shi. Shi yasa Allah ya ce kaga wanda yake matacce, kana mayyitan fa ahyaynahu, muka rayar da shi da hasken musulunci, da hasken imani. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mashi haske na imani, haske na musulunci, yamshi bihi fin nas, yana yawo da hasken cikin mutane. Sai Allah ya ce kaman masaluhu fi zulumati, wanda laysa bi kharijin minha, ba zai samu ko dama ya fita a ciki ba. Suna zama ɗaya. Kuma da wannan zaka gane duk yadda al'amura suka lalace, malamai suna nan da darajar su ta malamai. An gane ai? Yawwa, duk yadda al'amura suka lalace, malamai suna nan da darajar su ta malinta. Ka san yanzu an ɗauko kwangilan zubar da mutuncin malamai. Yanzu an riga an gama da 'yan siyasa, mutunci ya zube. Dattawa an zubar da mutuncinsu, ba mai iya magana, yanzu za a ci mutuncinsa. An koma kan sarakuna, an tabbatar mutuncin sarakuna ya me? Ya zube. Ko su yi shiru ko a ci mutuncin sa, kwance musu rawani. To yanzu wa ya rage yana da kima cikin mutane? Malamai. To sai a wayi gari yau yaro ƙarami sai ya ɗauko malami ya kafe ya ci mutuncinsa. Kai kuma kana jin daɗi, ai malamin ɗariƙa ake cin mutunci. A'a, shi ma yaron gidan ɗariƙa gobe zai kafa malamin izala ya ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne kwata-kwata. Malinta kawai malinta ce. In ya so in an gyara wannan tsakanin ku, ku malaman ku yi, amma ba jahilan cikinku ba. Yawwa, wannan ka sai an gyara, ba tarbiyya ba ne. Sai an gyara, ba daidai ba ne. Yawwa, kowa ya san abin da yake yi, kuma kowa ya san waye tsaran yinsa, waye dace ya yi magana da shi. A hankali a hankali ana zubar da mutuncin malamai. To kaji, 'yan fim su je wajen gwamna su kai nasu koke su dawo lafiya. 'Yan dambe ma su je, 'yan kaza ma su je, 'yan daudu ma su je. In malamai suka je faɗar matsala al'umma, sai a ce sun je me? Sun je maula. Sun dawo masallaci sun zauna sun ci gaba da karantarwa, an ce ana zalunci, sun yi shiru. Ban san ko kun ci magana ba. Wai ana zalunci, malamai sun yi shiru. To sun je sun yi magana kuma kun ce sun je maula. Ya kuke so a yi? Al'ummanmu kana mata yaƙi tana yaƙar ka, ko ba gaba? Kana wa al'ummar yaƙi tana yaƙar ka. Eh, a satin nan wasu mutane suka zauna jugun-jugun, sun zauna ne ba inda za su, bi ma'ana ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ina ma za su fita neman babu. Ga su nan kuma a ciki mai digiri ne, mai kaza ne, ƙasa ta mutu ba aikin yi, al'amura sun lalace a ƙasa. Sai wani ya ce, aiko malam, kaga kana cikin waɗanda kuke ta cewa kada mu yi lokacin nan muke ta gulmaka. Na ce yanzu wancan ya wuce, yanzu muna babin kaddara ne, duk ku aje wancan, yanzu muna babin kaddara. Allah ya kaddara mu da ku sai mun ji jiki.
Ko ba haka ba? Babin kaddara ake. Yanzu me al'asaf na abin da ya wuce ba zai amfani ba. Me tunaninmu don gobe? Shi ya kamata mu yi, ko ba haka ba? Ɗazun nan duk wanda yake duba shafi na, ɗaya daga cikin masu mulki yana tafiya da mota ta kai guda 150. A duk kun gani a shafin in dai ka bi. Saboda Allah, ba motar ƙasa da miliyan 30 ciki. Mota ta kai guda 150. Don Allah ka duba. Yanzu wannan akwai tunanin talaka a ciki? Mota fa, banda mashin mashin, duk wata mota fa za a sa mata mai. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya lissafa man da za su sha a wata, za su sha mai na wajen miliyan 480. In dai dukansu za a sa musu mai, kuma za a yi tafiya kaza da su a wata guda, za su sha mai ya kai na miliyan 480, kusan miliyan 500, rabin biliyan. Wannan kuɗin bai isa ya ƙaramin asibiti ba? To na me? Amma ita wannan al'umman matsalarta shine, yau da za ka ce wa al'umman nan, duk wanda ya zo masallaci ya same ku da sunan ku zaɓe shi, ku saurare shi, in ya raba muku wani abu ku karɓa, ko ba haka ba? In kun zo zaɓe ku fanɗare. To ita wannan al'umma ba za ta gane ba. A'a, da wuya tukuna, ai wuyar da saura. Ina gani nake da saura. Kada ku yi gidadanci. Idan wani ya ce gobe zai zo masallacin Garki, kowa ya gumda bakin shi, Allah ya kawo shi, ya zo ya same mu, mu ɗan rage asara. Wannan ita ce fatawar Sheikh Jafar, ko ba haka ba? Ya zo, barka da zuwa, sannu, yawwa. To, mulki na Allah ne, Allah ya sa a dace. Ai ba shi kace Allah ya sa, ce Allah ya sa a dace, ko ba haka ba? Sai ka batta haka nan. Me ya zo da shi, ya ɗan fito da shi ya baku. To amma al'umma tana wayewa ne? Tana ganewa? Ta ma san ciwon kanta ne?